Wasiyar da Allah ya gare mu baki ɗaya bayinsa shine mu yi takawa, mu kiyaye dokokin Allah, mu ji tsoron Allah. Kuma Allah ya ce fattakullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah, ku sulhunta tsakaninku, wa atiullaha wa rasula, ku yi da'a ga Allah da manzansa, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Shine duk musulmi suna haɗuwa ne akan ganin cewa sun haɗu don tabbatar da tauhidi, bautar Allah shi kaɗai, don tabbatar da biyayya ga shari'ar da Allah ya saukar da ita, don tabbatar da riƙo da shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Akan wannan ake haɗuwa kuma ake ƙaunar juna. Wanda ifi tsayawa akan wannan kafi son sa fiye da wanda ifi bai kai wannan ba. Ma'ana wanda yafi riko da tafarkin Ubangiji, yafi son manzan Allah da bin tafarkin manzan, kafi ƙaunarsa, saboda ai akan wannan ginshikin ƙaunar asali aka gina ta. Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake siffanta masu imani, ya ce almu'minu lilmu'mini kal bunyan. Yadda mu'mine ya kamata su kasance shine kamar yadda ake gini, a ɗora wani kan wani, a ɗora wani kan wani, tubali har ya tsaya, kowane ya riƙe ɗan uwansa. Da za a cire wani to da ragowar sai su samu rauni. Kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, shashin sai yana ƙarfafa shashi. Kuma ya ce mathalul mu'minin, in kana so ka ga misali na masu imani na gaskiya, to zaka tadda su fi tawaddihim, yadda suke ƙaunar juna, wa tarahumihim, yadda suke tausayin juna, wa ta'atufihim, yadda suke tausasa wa juna. Mathalul jasadil wahid, kamar jiki ɗaya ne, yadda mafi ƙanƙantar gaba a jiki in ta gamu da rashin lafiya, sauran jiki duk sai ya amsa. Bisahri wal humma, ya kasa bacci, zazzaɓi ya lulluɓe, saboda me? Wani ɓangare mafi ƙanƙanta a cikin jiki. Kowa ya san ciwon da ake na yatsa. Yatsa ba ita fa komai girma a jiki ba, amma yayin da yatsa ta kamu da wannan cuta, yaya ragowar jikin yake ji? Ba abin da yake daɗi. To haka mummune manzo Allah ya siffanta su sallallahu alaihi wasallam suke. Ka koma littattafai na tarihin sahabbai zaka sha mamaki yadda suka zauna ƴan uwa, amma mutane ne kamar mu. Akwai ɗan kasuwa, akwai manomi, akwai mai sana'a, akwai talaka, akwai mai hali, amma ƴan uwa ne. Ma'anar ƴan uwantaka ta gaske, in ana baka labari suka yi ta mamaki. Ginshiƙi ne na gina al'umma, kuma a kansa ne al'ummar musulmi za ta yi ƙarfi, duk wani maƙiyinta ya kasa kai ta ƙasa. Amma duk yanda aka rasa wannan, to al'umma ta lalace, babu inda za ta je. Ina tafe da abin hawa, kana jiran mota, sai na ce ina za ka? Sai ka ce zan je waje kaza. Sai to zo in kai ka mana. Sai ka ce a'a, ai na lura kamar kai haka kai, misali kai hanyar abin nan Goron Dutse, ni kuma inda zan je abin nan ne Unguwa Uku, kaga tafiyar mu ta yi hannun riga, nan ne kai ko can za ka wuce, ina za ka? Sai ka ce a'a, zan tafi ne abin nan Goron Dutse, kai kuma inda ka sa gaba shine me kayi hanyar Unguwa Uku. Sai ni ce a'a, zo ka hau in kai. Ka ce a'a, ai duba da yanayin kai za ka je wani uzuri naka ba komai. Sai ka ce wallahi sai ka hau na kai ka. Kaga yayi me? Ya rantse. To ka bar rantsa, hau ya kai ka, saboda ai shi so yake maka alkhairi, shi murnarsa, farin cikinsa, ima abin da yake zai faranta ma, kar ka hana shi wannan damar. Akwai wannan al'ada, Laraba suna yawan wannan rantsuwa. Abinci ne ya kawo, kai kuma kana azumin nafila, ka ce wallahi sai ka ci, sai ka ce shikenan, sai ka ci, ka yi mai ka barantar da rantsuwarsa. Da in baka ci ba, ya yi rantsuwar da sai ya yi kafara a kanta, hakkin shi ne a kanka. In ya nemi maka wani alheri ko ya nemi wani abu ya rantse, in dai halal ne, in dai abin da ya halatta ne, barantar da rantsuwarsa, yi abin da yake so. Dan me? Dan ka faranta a dan uwanka. Idan mun duba abubuwa guda takwas, wannan hadisai uku suka ambata: mai da sallama ko yaɗa sallama ko yin sallama, gaida mara lafiya, raka janaza, amsa da'awa, abin nan in ya atishawa ka yi masa addu'a, ka ce yarhamukallah, nasiha gare shi, barantar da rantsuwarsa, taimakonsa in aka zalunce shi. Wannan manzon Allah ya yi umarni da waɗannan, ya ce hakki ne na musulmi akan ɗan uwansa musulmi.